Uwar gidan gwamnan jihar Kebbi, wato Hajiya Zainab Nasare Nasir Idris, saboda hakikanin gaskiya ta taka rawar gani, inda an ka hito wani lokaci, inda aka hito duk ƙungiyoyi an yi wannan haɗin kai, karo-karo aka yi, kowa ya kawo abin da aka gare shi a haɗa a yi wannan taron. To amma ga wanga karo ta ɗauke nauyin wannan taron ga baki ɗaya, babu ƙungiya guda da ta ba da ko sisin kwabo. Kuma ina tabbata muku ba mu taɓa yin hijab day cikin ni'ima da walwala gaskiya kamar wanga ba. Kuma za ku gani daga abin da za a shigo da shi na raba ma mutane. Gaskiya muna ƙara jinjina da yabo ga matan mai girma gwamna, kuma muna addu'a Allah ya mata sakayya da mafificin alkhairi. Bayan ina so in gabatar da godiya ta ta musamman ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, ubangijin kowa da komi, mai maɗaukakin sarki, da ya ba mu ikon gabatar da wannan makon na hijabi, kuma ya ba mu ikon mun ka hito don gabatar da wannan buki na makon hijabi. Kamar yadda muka sani, yan uwa, duk wanda ya yi tarayya cikin aikin alkhairi ko kuma ya kira ɗan uwa ne zuwa gare shi, to shi ma zai samu irin wannan ladan. Kuma shi yasa, saboda wannan karantarwa ta addinin Musulunci, shi yasa muka gayyata yan uwa musulmi, muka neman a yi haɗin kai saboda gudanar da irin waɗannan ayyuka na alkhairi. A yan uwa, kamar yadda muka sani, akwai ayyuka da waɗanda ƙungiyoyi sun ka saba yi, ƙungiyoyi na addini, bancin na yan uwa mata har da ma na maza, wanda sun ka haɗa da da'awa cikin ƙauyuka da karkara, musamman maguzawa da kuma waɗanda a sababbin musulunta, sannan da'awa ta yau da kullum cikin garuruwa daban-daban, da kuma abin da ya shahi kyautata rayuwa ta hanyar koyar da sana'o'i ga mata da tallafa musu da tallafa ma marayu, da gudanar da ayyukan agaji musamman a wurare daban-daban kamar sansanin alhazai da na kuma 'yan gudun hijira. Dukkaninsu waɗannan ƙungiyoyi suna taka rawa. A nan ina son in yi amfani da wannan dama domin in yi kira ga matan mai girma gwamnan jihar Kebbi, wato Hajiya Zainab Nasir Idris, domin buƙatar da ke akwai na tallafa wa ire-iren waɗannan ayyuka, la'akari da wasu suna buƙatar shigowar gwamnati a cikin su.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما
So thereby leaving me without much to say, but let me try my best. I have been given the theme of this year, so I narrowed the theme into a topic which I named Pride in Dignity, Hijab and the Sanctity of Muslim Women. All major religions in the world at different societies have certain symbols which they can be recognized as their identity. For instance, if we want to talk about Islam, whenever we see a symbol of Kaaba, we know what we are talking about. When we want to talk about Christianity, for instance, when we see cross, we know what we are talking about. So that is what I mean by this first sentence. These symbols are normally accepted, so thereby leaving me without much to say. But let me try my best. I have been given the theme of this year, so I narrowed the theme into a topic which I named Pride in Dignity, Hijab and the Sanctity of Muslim Women. All major religions in the world at different societies have certain symbols which they can be recognized as their identity. For instance, if we want to talk about Islam, whenever we see a symbol of Kaaba, we know what we are talking about. When we want to talk about Christianity, for instance, when we see cross, we know what we are talking about. So that is what I mean by this first sentence.
These symbols are normally accepted globally.
Saboda Allah subhanahu wa ta'ala duk abin da zai yi, lokacin da ya ce ma alƙalami ya rubuta, ya rubuta abubuwan da za su gabata tun kafin babu kowa. Sai kuma Allah subhanahu wa ta'ala da ya saukar da littattafai ne, Linjila da Zabura, duk ya bayyanar da cewa za a yi wani abu a cikin wani littafi. Da ya aiko manzanni ne, kullum yana ce musu akwai manzon ƙarshe, akwai manzon ƙarshe. To Allah subhanahu wa ta'ala da ya aiko manzon shi na ƙarshe, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya aiko shi da Ƙur'ani. A cikin wannan Ƙur'ani akwai ayoyi da dama waɗanda suka yi magana game da hijab. To lokacin nan ana lulluɓi, ana yafa zane, shi yasa a cikin wannan aya Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce ma Annabi, "Ya ayyuhan nabiyyu, qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna." Ya ce ma Annabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ka kira 'ya'yanka da matanka da muminai da su sanya hijabai. An ce mata jalabibihinna domin ya ce a sawo shi daga saman kai har zuwa ƙasan ƙafafu. A cikin wata aya ta Ƙur'ani kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ya ce, "Wa qarna fi buyutikunna," ya ce ku zauna a cikin gidajenku, "wala tabarrujna tabarrujal jahiliyatil ula," ya ce kada ku yi fita irin fita ta jahilan farko. To, jahilan farko sun wuce, an yi wa'azi, an nuna musu Allah da Annabi sun bi, yanzu mun dawo ga jahilai na ƙarshe. Muna rayuwa ta jahilan ƙarshe, waɗanda su ne masu sa gyale, wanda ba zai rufe jikinsu ba, ba ma batun rufe jikinsu ba. Yanzu an yi wani radda na gan shi sai da ni ce wanga ragga ne, ana ce mai jandali ko jaliguwa. Tun da aka kawo min shi sai ni ce musu wanga abu ragga na, don saboda ka sa sutura, amma ka sa shi duk suturarka tana nan, bai ma da ma'anar da za a ce mai mayafi. To kun ga mun koma jahilai na ƙarshe, kuma ga Allah ba mu ilimi mai yawa, amma kuma waɗannan abubuwa sun zo suna hirgitar da yaranmu. A cikin wata aya ta Suratul Ahzab, Allah subhanahu wa ta'ala ya sake ya ce ma Annabi, "Wa qul lil mu'minina yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujihinna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha." Ya ce ka ce da muminai su ɓoye daga gananen mazaje, su sanya kaya waɗanda za su rufe jikinsu, face sai abin da ya bayyana shine huska da tafuka. A cikin wannan aya, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya bayyanar da irin mutane da ya kamata ka bayyana kwalliyarka gare su, ya ce su ne, "Wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna," har zuwa ƙarshen aya. Ya lissafa mahaifinka, wanka, mijinka, ƙanin mahaifiyarka, wan mahaifinka. Su dai Allah ya ce su ga kwalliyarka. Don mi? Don babu aurataya a tsakaninku da suwa. Alhamdulillahi, kuma mun samu ci gaba don mun samu makarantun nan mu ana sa hijab. Kun ga mun samu ci gaba bisa ga abubuwan da Yahudawa suka son su aza al'ummar Musulunci bisa ga gare shi. Ya ku ɗalibai na secondary school da na higher institution har na primary school, ina son ku sani, mu uwaye mun yi rayuwa wadda kuka taso kuka iske muna yin ta. Alhamdulillahi, kun tsinci wani abu na alheri ga uwaye, kamar yadda mu ma muka tsinta ga uwayenmu. To, kowace ku ta yi ƙoƙari 'ya'yanta su tabbatar da sun same ta uwa ta gari, domin akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa ka aura ma 'ya'yanka Uwa ta gari. Miye uwa ta gari? Wadda ke bin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk daren daɗewar da mutum zai yi duniya, zai koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, akwai hisabi. Ya ku matasa da ɗalibai mata, ko da yake ma ba maza nan, ɗalibai mata, ku sani akwai abubuwa waɗanda suka tusgo yanzu, waɗanda ake ganin su ne wayewa. To ba wayewa ba ce, ci baya ce irin ta mai gina rijiya. Ku sani akwai abubuwa da ka gudana a cikin makarantun nan ku waɗanda kun hi mu sanin su. To ku ji tsoron Allah, sai da goyon bayan ku ne malaman ku ke samun ku. Idan ba goyon bayan ku, babu yadda za a yi namiji ko ina ya hito ya samu galaba akan mace. Ku sani akwai ɗabi'u waɗanda ba su da kyawu waɗanda ɗalibai suke aikatawa a makarantun nan su. Na farko akwai shaye-shaye, waɗanda da mu dai tasowar mu maza yara aka sani da shaye-shaye, amma yanzu ɗalibai sun koyi wannan ɗabi'a wadda ba mu san inda suka ga ana yin ta ba, ba mu san inda ta samu asali ba. Ko ga tarihin rayuwa ba inda aka ce akwai mata masu shaye-shaye. Duk abin da za a yi, za a misalta maza da wannan ɗabi'u na shaye-shaye barkatai. To ku ji tsoron Allah, ku daina wannan shaye-shaye, yana ɓata muku ƙwaƙwalwa, yana ɓata muku tunani. Ko yara maza da sun san irin abin da yake jawo wa shaye-shaye sun sani, don saboda duk abubuwan da ka faruwa na kidnappers da na bandit ya samo asali ne akan shaye-shayen da aka ba yara suka yi, hankulansu suka gushe ga rayukansu, suka zan su ne 'yan bandits, kidnappers. Nan ma ba da nisa ba, mu nan muna tare da su kullum, da su muka kwana, da su muka tashi. An yi musu laƙabi da 'yan bangar siyasa, suna shaye-shaye maza da mata. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya raba su, ya yaye musu. Za ka yi siyasa ka duk yadda kaka son ka yi ta, don mu duk mun zama 'yan siyasa yanzu, amma saboda su sun ɓata tasu da shaye-shaye, sai an kai musu wani laƙani 'yan bangar siyasa. Duk rashin mutuncin da suka hito za a yi, sai a ce ai ta batun su 'yan bangar siyasa ne. Kowa na siyasa, har mu da muka tsince ta rana tsaka mun zama 'yan siyasa. To saboda haka duk abin da mutum zai yi, ya tsarkake ɗabi'u ne da halaya ne, zai yi su a cikin nasara da jin daɗin rayuwa. Can lokacin farkon siyasa, duk wadda anka ga tana kamfen sai a ce musu karuwan siyasa, karuwan siyasa. Saboda mi? Saboda suna wannan shaye-shaye. Amma yanzu siyasa ta riga, kowane namiji ɗan siyasa mata tai da ita aka banga siyasa, don sai ta hito ta je ta mai kamfen sannan zai samu nasara. To amma saboda ita ta tsare kanta, ba ta wannan shaye-shaye, ba ta karɓi wannan suna ba. Ina roƙon Allah ya raba su da wannan shaye-shaye, mazansu da matansu. Sannan wannan matsalar shaye-shaye ta ratsa gidan kowa. Ba wani mutum guda da a wurin ga wanda zai hitowa ya ce bai da ɗa ko jika ko ɗan ɗan uwa wanda ka shaye-shaye. Babu shi. In kuma akwai shi, ya tashi ya kawo kai. Babu shi. Saboda an riga an ɗauki shaye-shaye an maishe shi wani abu da Bature ka ce ma fashion, ko ya ce ƙayatarwa. In ba ka yi an wuce ka ko an tsere ka, shi yasa samari na yi har abin ya koma ga 'ya'ya mata. Don Allah ina roƙon ku 'ya'ya mata, ku daina shaye-shaye domin 'ya'yan da za ku haihuwa su samu tarbiyya ta ƙwarai gare ku. Su samu tarbiyya ta ƙwarai gare ku. Alhamdulillah. Hijabi yana ɗaya daga abin da zai nisantar da ke ga kowane irin namiji. In ki sa shi kin ka ruhe jikinki. Dama tun san asali ana soyayya, ko tashi ya iske ana yin ta. Amma tsaftarta da bambancinta da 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 yanzu, kowa ya san akwai tazara mai nisa mai yawa.
Nan duk auren da an kai mafi yawa ni ka yi aure da soyayya, sai da ka ga mutum ya so ka, ka gane shi ya gane ka, gashi dai. To amma yanzu kai lokacin nan duk wanda za ka soyayya da shi baka ma tuno da cewa wai ba auren ka zai yi ba. In ya gane ka ya ce yana son ka, sai ka yi murna cikin ranka kai ka samu mijin aure, kuma Allah ya tsara haka nan sai a taho a yi aure. To yanzu yarinya guda za ta yi samari barkatai, kuma babu mai auren ta cikinsu, babu mai auren ta cikinsu. To ku ji tsoron Allah, ku tsare jikinku daga waɗannan mazaje da ka tozarta ku. Duk wanda ki je wurin saurayi, ki yi hira da shi, ko ki yi wata hulɗa, ko ki yi wata mu'amala da shi, da zarar ke biyo ke wuce zai ce ma abokai, "Ai na gama da ita." Kuma zai ba su labarin duk abin da ya gudana tsakaninki da shi. Daga nan wani daga cikinsu sai ya biyo ta bayanki, shi ma ya taho ya ce yana son ki. In ba ya arziki ba, in su 10 suke, duk sai ke zauna da kowane, kuma kina ɓoyo wani kar ya sani, amma da sun dawo daba, kowa zai ba da labarin abin da kun kai tsakaninku da shi. Ku ji tsoron Allah, yara, an sawo ku cikin wannan rana ta hijab domin ku faɗakar da abubuwa waɗanda ido ya ruhe ga wannan lokaci. Ba lokaci mai yawa, balle mu ci gaba da waɗannan lakcoci, ni ma a nan zan dakata. Amma kafin sannan, Malama Balkisu Zaki, haka take ko? Wadda ta yi magana ta farko. Na gode, akwai wata magana da ta yi, Allah ya san tana cikin rayuwata, kuma tana cikin burin da nake da shi. In mai gidana ya zama gwamna, wannan program zan yi ƙoƙari in ga an yi shi na zakka da waƙafi. To don Allah ina roƙonta da duk wanda adda hannu ciki, wa za a gani, wa za a magana da shi, ya za a yi a assasa shi Kebbi State, na ba ku assignment. Ya taimake mu, ya sa mana a mizani, kuma Allah ya sa abubuwan da aka yi, wa'annan ɗalibai da muka gayyato da kuma uwaye su yi ƙoƙari su tabbatar da, mu tabbatar da yaranmu sun sa hijabi. Muna rayuwa mai wahala. Duk wanda an ka gane ka da hijabi, sai an ga ɗanka da gyale. Babu yadda za ka yi. Don saboda kowa da inda Allah ya shuka shi. In kana yin abu tare da miji, za ka samu ƙarfi da yadda za ka yi. To kowane namiji shi ya san yadda yake zaune da mata shi. Mu kuma mun ka san yadda muke zaune da mazajenmu. To Allah dai ya taimake mu akan tarbiyyar yaranmu, kuma Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare. Assalamu alaikum.
Shin yaya aka yi an ka fara shi? Ko fara shi? Ko ba a iya tambaya ku? Kun taɓa tambayawa? Ya kamata ku sani. The first celebrant of World Hijab Day is called Nazma Khan, a Bangladesh girl who went to US when she was 11 years. And she had a lot of problems because she wears a headscarf. An kai ta kunyatar da ita, an kai ta harassing ɗinta saboda me? Saboda tana rufe kanta. To sai Allah ya ba ta iko shekara ta 2013 sai ta yi celebrating na sa ɗan kwali. Ɗan kwali ba, ba ko bai da hijabi ba, ɗan kwali ne ba. Kun san ko nan Lagos kusa kusa an hana ma yara sa hijabi zuwa makaranta, ko ba haka ba? Wanda ya kamata a ce sun yi faɗa can, mun yi faɗa nan, amma mun yi ba mu yi ba saboda ko mu ba mu yi. Ni na so a ce in yi ma uwaye ɗai magana kan ma a yi batun hijabi, a faɗa ma uwaye abin da suke yi wanda ya kai mu inda ya kai mu yanzu, kuma ina cikin su. Sai dai na san ba duka mun ka zama ɗaya, wasu suna kokartawa, wasu na tabbata ba a hita gidansu sai da hijabi, sai dai yara su je su ara ko suna da shi cikin jika ba ki sani ba. Kuma yanzu mun zama very reluctant, ba mu damu ba, ba mu shiga ɗakin yaran mu, ba mu sanin hitarsu, ba mu laƙa musu yaro. Saboda har da masoyi aga ɗiyarki in ya taho ba a ce ka shiga ta ba, shiganta, amma a gama shi da yaro dan shekara 5. Ne wata rana yaro zai ce miki, "Mama ko aunty," ce, "Shekaran jiya da Umar ya taho," ce, Haka sun kai da anti. Wallahi ba sai an tambayi yaro. So Musulunci ya yarda a tai a yi jinkira, amma a saka yaro. Ka a sa babban munafuki na bai waɗi ko ya ga abin da an kai. Ka a sa ƴan uwansu. Saboda haka mata mun yi sakaci. Na roƙi Allah Ubangiji waɗanga lakcoci da an kai, Allah ya tabbatar su cikin zukatanmu kuma ya ba mu ikon sa hijabi. Jama'a mata, ku gani wanga hannun ku zira'i, wallahi in cinye ta gane shi lahira sai an ƙone shi. Ba Umaru ba, Abubakar ba, wani ba, a'a, mace wadda ba musulma ba in ta ga hannunka nan wallahi sai an ƙone lahira. Ina muka zuwa salon? Ba wurin su ba? Har da kitso wurin su muka zuwa, har da ɗinki su muka kai masu auna mu, suna ganin jikinmu. Allah bai yarda ba wallahi. Sayyidatuna Aisha, wasu sun taho wurinta daga wani ƙauye saye da wasu kaya, sai ta ce musu, in dai muminai kuke, waɗanda kaya da kun sa kayan shar-shar suke ana gani kamar wadda dokta ta ce. Ta ce kana ganin abin da a ƙasan cikin mutum ya sa hijabi. Ta ce waɗanga kaya in dai muminai kuke to ku koma ku ɗebe su, in ko ba muminai kuke ba to ku tsaya rayuwanku. Sannan cikin Ahalari mun karanta cewa mace kowace, ina ta contemplating har yanzu, ina tambayar malaman shin hadisi na kuwa cewa almar'atu kulluha aura except her face and her hands. Aka ce dukkanin mace al'aura ta, abin da ba al'aura ba gare ta shine huskarta da tafin hannuwanta. Amma yanzu jama'a su ɗaya na muka ɗebewa. Sai ki ga ƙafar mace buɗe babu safa, sannan rigarta ba ta rufe ƙafafun nan, amma ta sa niƙabi. Wannan bai dace ba. Sannan ku sani duk wanda ta yi sallah ana ganin tahin ƙafarta babu sallah. Kuma sallar ga in ka tsaya gaban Allah ka ce Allahu Akbar, da kai da Allah kuke hira. In ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, Allah ya ce bawana ya gode mini, har zuwa ƙarshe. Haka kai ihdinas siratal mustaqim. Allah ya ce sallah tsakanina na da kai. Yanzu in mun san haka nan na, saboda Allah muna wasa mu kai mu tsaya gaban Allah da ƙafafu buɗe, kuma ya ce ka a buɗe su. Wanda kisan kina sallah haka nan an daidai ki ta ƙafafu ruhe, jiki duka ruhe, ki bar hannu in bai da shi ma zane-zane malam ya bayyana. Ita ma huska an ce in tana jawo tana aure ta. Saboda haka an ce in taƙaita jama'a. Kun gani ga fefa ta guda. Kun ga guda na akwai ta Turanci, na so in yi sata aikin kwamishina. To ta gama. Wallahi fefa uku ne. Na yi wa wadda aka saka slide, kun gane ta. Na yi waɗanda na Hausa, na so in yi magana mai yawa, amma kwamishina ta yi yara su yi wa'azin nan na yara. Ko gare shi dai an ka tsaya wa'azi ya yi don su duk abin da za a faɗi. Illa dai Allah shi taimake mu mu kama. Allah shi muna jagora. Uwaye mu ji tsoron Allah, tahiya ta yi nisa. Duk abin da aka faɗin za a gani na alamomin tashin alƙiyama, kaɗan abu mu gani ba jama'a. Kaɗan na abu mu gani ba. Mu koma ma Allah. Sannan ko da yaushe ni samu taro ina son in yi jan kunne, in yi jan ra'ayi, in yi lallashi, in roƙa saboda Allah a koma makaranta, ba a makara ba. A koma makaranta. Wanga wa'azi da aka tara mutane ana musu ɗaya, biyu, uku, wallahi ba shi ba ne. Yanzu ina haƙƙin maƙwabta, ina haƙƙin uwaye, haƙƙin iyaye namu shi na can makaranta ana faɗi. Mu da kanmu, mu da kanmu yanzu za mu tsare kanmu, duk shi na can makaranta. To wanga wa'azi da aka yi yau ma mun samu sanity, ba a yi surutu da yawa. Kun san wani ba a kowane abu. Allah shi mana albarka gaba ɗaya. Mun samu ɗan sanity ya ɗan saurara. To Allah ya taimaka a yi aiki. Sannan a koma makaranta, neman ilimi farilla ne ga kowane musulmi, musulma mace da namiji. Farilla ne. Wallahi ba uzuri ba ne ka ce ma Allah ban sani ba. Don ya ce ba ka bauta mishi sai ka san shi, sannan ba a sanin shi sai an je makaranta, in an je makaranta sai an yi karatu. Sannan babu wahala, babu mashaƙa, ko akwai su daɗi na. Sannan bayin Allah suna tare nuna qismatul jabbaru fina lana ilmun walil juhalu mal fa innal mala Yabna an qaribin fa inna al-ilma yabqa la yazal. Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ce haka. Jama'a, da kun san abin da a cikin ilimi, wallahi da kun huta. Akwai, ina da yaro da aka ce mana shina aji 4 ƙaramin makaranta, ni ce maka da dawo ya tarbo mu, yana tarbo mu, abin da ya wada tambaya ta, "Mama, ke so min kyamara?" Kice wa irin wannan ta annabi? Sai ce, "Mama." Sai ya bani huska. Bai sa annabi ya kyamara ba, kuma kyamara is not important. So in muna zuwa makaranta, kuma muna ma yaran mu karatu, kuma muna abin da ya dace. Akwai mijin yaya ta, wala ai ya mutu gida ne babu lantarki. Da ta taimaka an kai wannan taron, Allah ya saka mata da alkhairi, mu kuma Allah shi ba mu ikon yin aikin alkhairi.
Dokta dokta ce, kuma Malama Aisha malama ce. Sun daɗe cikin harkoki na da'awa, kuma sun taso cikin gidan mutunci. Babban abin da ake son ku sani shine tasowa gidan mutunci. Kuma ba a tasowa gidan mutunci sai an kulle jiki. Tasowa gidan mutuncin da kuma zama da mutanen mutuncin shi yasa suka zama masu mutunci. Don haka babban abu shine zama gidan mutunci. Wallahi Allah bai ƙyale ka. Yanzu misali zan baku, Shehu Usman bin Fodi, har yanzu Allah na yi ma jikoki na yaki har yanzu. Shehu shekara ta nawa da rasuwa? Abdullahi Gwandu shekara ta nawa da rasuwa? Har yanzu Allah maɗaukakin sarki faɗa ya kai musu faɗa. In ɗiyan gidan suka shiga da wani yanayi, Allah ka yi musu faɗa su fita. Saboda mi? Saboda mutuncin gidan. Ni kawo musu shi saboda bin addini, saboda sa hijabi, saboda kulle jiki. Babu da za a yi gida ya zama na mutunci in ba a kulle jiki. Don saboda da zarar an samu zina ta kulle cikin gida, to an samu matsala. Sannan koyaushe zuciyarka ta zama zuciya mai kyau da duk abin da za ka yi, zuciya mai kyau. Akwai abubuwa da dama na rayuwa da ka gani kila baka fahimce su ba kai, wanda Allah madaukakin sarki na ce mana duk abin da ka gani ibra ne, wato abin lura ne gare ka da kuma mi, da kuma rayuwarka. Da wani ya rasu, kai kila tare kun ka taso, to kai ka gyara aikinka, don ko kai kenan da kai da a cikin kabari, amma shi ya tahi ya bakka. Ba wai don Allah bai so ne na ba, kai Allah ka so ya bari. A lokaci ne na ya tahi, kai kuma aya ta gare ka, ka gyara lamarinka. Malamai sun yi bayani ƙwarai game da abin da ya shafi hijabi, wanda yana da umfani ya zama mun ɗauke su. Ba zan tsawaita ba saboda gaskiya mun san akwai abubuwa gaban mutane da yawa. Don haka a taƙaice abin da malama ta yi bayani shine, waton ta kawo ayoyi da hadisai da abubuwa da dama waɗanda ya kamata uwaye, wato shi hijabi bai da tsohuwa, bai da yarinya. Yar shekara 1 ana sa mata hijabi jama'a. Yar shekara 140 ana sa mata hijabi jama'a. Babu hijabi bai expire. Da zarar yarinya ta fara takawa, to ana sa mata hijabi. Shi a farko, shi a beginning. Za a ƙara sa mai mace hijabi in za mu ɗauke ta mu kai ta asibiti ta rasu. To wannan kaga za mu sa mata hijabi mu hita da ita. To da ta rasu can, to kaga an ɗebe hijabi kenan, za a yi mata wanka, a sa mata likkafani, a kai cikin kabari. Amma magana wai akwai lokacin da ba a sa hijabi, misali lokacin sallah, misallar idi ko sallar azumi, wannan kwalliya kwalliyar da aka yi, Hausa suka ce kaka so da yaran sallah ko saboda ba su sa hijabi a lokacin, ko ranar bukukuwa ba a sa hijabi. To duka yana da kyau mu gane irin waɗannan abubuwa, abubuwa ne waɗanda ba su da kyau. Yana da kyau mu kula da su, mu kula da abin da shari'a ta ce. Malamai sun yi bayanai game da abin da ya shahi mazhabobi na yin kitson mace, yin famin mace da sauransu. Akwai wanda Malama Aisha ta yi magana yanzu, wasu sun tafi lallai haramun na mace ta ga gashin mace, wato kahira mace ta ga gashinta. Akwai wasu malamai kuma sun kawo dalilai na cewa wannan ba haramun ba ne. Amma ala aita halin, ka yi ƙoƙari ka yi taka tsantsan, ka tai zuwa ga musulman da suka iya kitso, shi ya yi alkhairi zuwa gare ka. Abu na biyu shine abin da ya shahi kwalliya ta mata. Mata suna kwalliya, kuma mace ya kwalliya ta. Afa man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayr mubin. Haka Allah madaukakin sarki ya ce game da mace, cewa wanda an ka haihuwa cikin kawa, mace cikin kawa an ka haihe ta. In za a haihuwar mace, sai ta ɗauko madubinta daga cikin cikin innarta, sai ta ɗauko kwalli, sai ta ɗauko abin ga jan baki. Shi na kasa ba a sauran haihuwar mace, amma namiji da ya to haihuwa sai za a yi.
Mace kuma sai ta je ta kwaso kayayyakin ga ta taho da su don ta yi kwalliyarta. Da haka kaga mace ko da ma haka Allah ya halicce ta, haka take. Da haka yana da kyau mu san cewa ba a hana ne kwalliya, amma kuma ki san inda kwalliya ta kai da kuma inda ta dakata. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya yi muku albarka baki ɗaya.
Muna gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya yi mu musulmai, kuma ya kaddare mu da mu rufe jikinmu idan za mu fita waje. Allah, muna gode maka da wannan ni'ima da kai muna ta rufe jiki. Sannan baya ga haka, muna godiya ta musamman bayan mun gode ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya muna wannan babban ni'ima. Sannan muna ƙara gode mai da ya azurta mu da gwamnan jiha mai kishin addinin Musulunci tare da uwar gidansa Hajiya Nasar Nasir Idris Kauran Gwandu, wadda dama kowa ya santa game da kishi na addinin Musulunci. Muna gode ma Allah kuma akan wannan. Baya da haka, muna godiya ta musamman, kamar yadda kuka ji Amira ta FOMWAN, Malama Balkisu, ta yi magana cewa ba a taɓa wani hijab ɗin da aka walwala aka sakata a ce naira kowa ba a so ba sai wannan. To madam, muna roƙon Allah Madaukakin Sarki ya ƙara taimaka miki ki ci gaba da sauran shekara 7 da malam ya ambata. Allah ya sa rayuwa ta. Sannan muna roƙo ga wayanda suka ji wannan wa'azi na yau, don girman Allah a ji tsoron Allah, daga yau a ci gaba da sa hijabi, a ci gaba da sa hijabi. Kada a ɗauki cewa yau an yi wani hijab an sa an ɗauko hoto, gobe a yasuwa a gane ki da ɗan gyale kina tafiya, ke mace da an yi wani hijab. Wallahi mutum, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ibudullah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka." Mu bauta ma Allah kamar muna gani ne. Idan ba mu ganin sa, to shi yana ne yana ganin mu. Da masu sa hijabi su sa gyale cikin jikka, wallahi mu ji tsoron Allah, rayuwa tana kai ƙarshe. Jiya ta wuce, ba ta dawowa. Duk abin da an kai ya wuce. Yau abin da an kayo da safe zuwa yau ya wuce. Abin da an nan gaba an ba mu sani ba. To mu ci gaba da sa hijabi, mu bi umarnin Allah Madaukakin Sarki, saboda mu samu mu haɗu da Ubangijinmu alhali muna masu da'a zuwa gare shi. Ina roƙon Allah Madaukakin Sarki ya je da kowa gidan shi lafiya, na kusa da na nesa, kuma Allah ya saka ma kowa da alkhairi.